Yahya bin Adam al-Qurashi ya ce Allah maɗaukaki ya ce wa rafa'na laka dhikraka, kuma mun ɗaukaka maka ambatonka. Sai ya ce fassaran bin nubuwati, an ɗaukaka darajar Annabi Muhammad, an ɗaukaka ambaton manzon Allah ta hanyar annabci. Wato tunda Allah ya ba ma shi manzon Allah ya ba shi annabci, to babu shakka ya ɗaka ambatonsa, kuma wannan haka ne, fasaran ta inganta. Wakila kuma aka ce wata fasaran kenan, idza zukirtu, idan aka ambace ni, inji Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan an ambace ni, zukirta ma'i, za a ambace ka tare da ni. Fi ƙauli, domin idan aka ce la ilaha illallah, to za a ce Muhammadun Rasulullah. Kaga idan aka ambaci Allah sai ambaci Annabi Muhammad. Amma wannan babi na shahada ne, ba babi na ibada ba ne. Me ake nufi? Misali, inda mutane ke samun kuskure, ba su iya bambanta babin shahada da babin ibada. A babin ibada ba za ka yi haka ba. Kamar misali, idan ladan ya gama kiran sallah yana cewa la ilaha illallah, a nan babin ibada ba za ka ce Muhammadun Rasulullah ba. Me ya kamata ka ce? La ilaha illallah. Sannan sai ka yi mai salati ga manzon Allah. Wannan ya samu umarnin Annabi kai tsaye, shi da kansa manzon Allah ya ce idan ladan ya yi kiran sallah, ku faɗi abin da ya faɗa, bayan haka sai ku min salati. To kaga kenan a nan a babin ibada idan aka ce la ilaha illallah bayan kiran sallah sai ka ce la ilaha illallah, ka dace da umarnin manzon Allah. Bayan ka yi haka sai ka yi salati ga Annabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma idan ya ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadun Rasulullah, ta ina kuskuren ya bido? Za mu iya ganewa don abin da Annabi ya faɗa, faƙulu misla ma ya ƙulul mu'azzin, ku faɗi irin abin da ladan ya faɗa. Shi ladan ya ce la ilaha illallah, sai kai ka ce Muhammadun Rasulullah. Irin abin da ladan ya faɗa ka faɗa? La, ka yi kuskure. Wannan babin ibada kenan. Amma a babin shahada idan aka ce la ilaha illallah, ƙa'ida ce a ce Muhammadun Rasulullah. Shine abin da Allah ke cewa in an ambace ni za a ambace ka ya kai Muhammad. Wannan babu shakka fassara ce ingantacciya. Wakila kuma aka ce fil adhani wal iqama, a kiran sallah da kuma iqama. Don haka yasa babu dan adam a duniya wanda Allah ya daga sunarsa kamar manzon Allah, saboda duk inda za a kira sallah sai an kira Annabi Muhammad, duk inda za a yi iqama sai an kira manzon Allah. Ka suranta kiran sallah nawa ake a duniya, iqama nawa ake, kuma musulmi dole ne ya kira Annabi Muhammad a sallarsa. Za ka kira manzon Allah a tahiya, za ka kira manzon Allah a salati, wanda malaman suna cewa sallar da ba a yi ma Annabi salati ba bata inganta ba. Wannan fahimta ita ce mafi inganci, kamar da za mu karanta a cikin littafin insha Allah. Da wannan fahimta ya kawo fahimta kaɗan ne, ba duka ba ne. Malamai sun yi fassara game da ita wannan aya, wa rafa'ana laka dhikraka, kuma mun ɗaukaka maka ambatonka. Idan kana so ka ga bayanin malaman, sai ka nemi tafsirin Ibn al-Jauzi da ake kira Zadul Masir, inda yake fassara Suratul Inshirah, mujallar na 9 shafin 162, ya kawo fahimtar malamai daban-daban game da ita wannan aya. To sai ya dawo bayani. Qala al-faqih, masani al-qadi Abul Fadl, wato yana magana ne game da shi kansa Alqadi Iyad wanda ya rubuta littafin, don wani ne ya rubuta littafin a madadin Alqadi Iyad. Ya ce ƙalal faqihu alqadi Abul Fadli, masani Alqadi Iyad baban Alfadli, alkunyarsa kenan. Sai ya ce haza taqrirun min Allah, kun ga wannan ya samu tabbatarwa daga wajen Allah Maɗaukaki, jalla ismuhu, min Allah jalla ismuhu, wanda sunansa ya ɗaukaka. Shi da kansa Allah ya tabbatar linabiyihi, ga annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ala azimi ni'amihi, game da ni'imominsa masu girma, ladaihi, wanda yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah yana ƙirga manyan ni'imomi Waɗanda ya ma Annabi Muhammad. Saboda haka yasa Suratul Inshirah sura ce da take ƙirga ni'imomin Allah ga manzon Allah, wa sharifi manzilatihi, da kuma darajar matsayinsa indahu, a wurin Allah. Wato Annabi yana da babban matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wa karamatihi alai, kuma Annabi yana da karamci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.